Assalamu alaikum Sahura kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim na Sadiq Abubakar. Idan ba za ku manta ba, a wancan mun tsaya gurin da take cewa da ma a ce ita ma ta mutu ta bi iyayen nata, wataƙila da ya fi mata wannan baƙar uquba da ake gallaza mata ba tare da ta yi wani laifi ba. To mu ci gaba kawai. Tun lokacin da wan mahaifiyar Sahura ya ɗauko ta gidansa, Umma ta tsane ta, take gallaza mata da uƙuba iri-iri. Dukkan aikace-aikacen gidan nan ita ce ke yin sa, kama daga kan wanki, wanke-wanke, shara, girki da sauransu. Sam ba ta buƙatar ganin Sahura ta samu hutu ko kaɗan, aiki har da mara amfani ma Sahura yinsa take. Komai tsananin sanyi ko ruwan sama ba sa hanawa Umma ta aiki Sahura, kuma ko a cikin dare ne. Duk lokacin da aka samu akasi Sahura ta yi kuskure, to babu shakka za ta faɗa wa aya zaƙinta a hannun Umma. Za ta sha duka ba kaɗan ba. Hafsat ta ɗauki halin uwarta. Ita ma haka take musguna wa Sahura, wulaƙanci, gori da tana faɗa mata ita 'yar ƙauye ce kuma 'yar talakawa. A gaban Umma takan faɗa mata hakan, amma ba ta kwaɓarta balle ta hana ta. A gidan nan dai Sahura ba ta samun sauƙi ko tausayawa a wajen kowa sai mutum biyu, Faruk da kuma shi wan mahaifiyar nata. Salim ma fitinannen kansa ne, ba shi da mutunci, shi kam abin nasa ma ya fi muni. Yakan riƙa yi mata wasu abubuwa ba su dace ba, musamman a wajen da ya ga ba kowa daga shi sai ita. Tun ba ta kai haka ba sai ya riƙa ƙoƙarin kai hannunsa kan ƙirjinta. Lokuta da dama idan ya kintaci ta shiga toilet, sai ya je da niyyar zai shiga ta window ya buɗe ƙofa. Haka yake yi mata, wannan kuma shine abin da ya fi tada mata hankali, shi yasa ba ta bari su kasance ita da shi a guri kawai a guri, domin ba ta san abin da yake zuciyarsa ba. Shi kuwa Faruk halinsa daban ne da na mahaifinsa da 'yan uwansa. Mutumin kirki ne, domin abin da Umma ke yi wa Sahura a gidan nan baya so, ransa ɓaci yake sosai. Don haka duk lokacin da ya ga Salim da Hafsat na yi mata gori da rashin mutunci, sai ya yi musu kaca-kaca. To sai dai duk lokacin da Umma ta ga yana tsawatar musu, shi ma ya shiga uku. Duk da kasancewarsa babba, hakan za ta ringa masa faɗa a gaban yara. Tana cewa kar ya sake shiga harkar su. Wannan ɗaurin gindin da suke samu ya sa Salim yin abin da ya ga dama. Sannan kuma Umma ta fi son sa a kan sauran 'ya'ya. Sahura na can kicin tana sharar aiki tun sanyin safiyar nan. Ita kuwa Hafsat na can tana sharar bacci ta ko baccinta, ko niyyar tashi ma bata yi ba. Haka shi ma Salim. Faruk shi kaɗai ne kan tashi da asuba ya je masallaci. Sahura ta gama haɗa abincin breakfast, ta shirya komai, ta je ta sanarwa Umma. Allah sarki maraici, duk wannan wahalar da ta faɗa ita ta bata isa ba ta ci wannan abincin, sai dai ragowar abincin dare da suka ci suka rage shi Umma take tura mata, kuma a haka za ta ci shi da sanyi, bata isa ta ɗumama shi ba. Idan ka ga Sahura ta samu da ta samu aka yi lokacin to ɗanye biyu ne, wato Faruk ne ya bata nashi ko kuma ya raba biyu ya ci rabi ya bata rabi, kuma dai sauran da Hafsat ta ci ta rage sai a tura mata kamar wata karya. Wan mahaifiyar Sahura mutum da bai cika lura da abubuwan da ke faruwa a cikin gidansa, harkokin siyasarsa kawai ya sa a gabansa. Yau meeting a Abuja, gobe meeting a Kaduna, aikin kenan, don haka bai san wace wainar ake toyawa a gidan ba. Faruk na da burin sanar da shi halin da Sahura ke ciki da irin yadda ake maida ta baiwa, to sai dai yana shakkar Ummar tasu. Matuƙar ta san cewa ya kai ƙararta wajen mahaifin nasu, to lallai sai ta saɓa masa fiye da tunanin duk mai tunani. Domin hakan za ta iya yi masa baki ta tsine masa. Wata rana Umma ba ta nan, sai Hafsat da Sahura kawai a gidan. Sahura na zaune a falo, Hafsat ta ɗebo kayan wanki ta har da brazier da pad ta watso wa Sahura a kanta tare da cewa, "Tashi ki je ki wanke min su sosai." Shiru Sahura ta yi bata tanka mata ba. "Ba magana nake miki ba, 'yar rainin hankali, ko ba za ki tashi ba ne? Meye amfanin ki a gidan?" Ɗago kai Sahura ta yi da ta dubi Hafsat ta ce, "Eh na zan tashi ɗin ba. Eh, ba zan tashi ɗin ba. Kin haife ni ne?
Ko dan kin samu ɗaurin gindi wajen mahaifiyarki, ƙyale ki nake albarkacin mahaifinki. Bana son na yi wani abu da zai ɓata masa rai, shi yasa nake rabuwa da ke ba don tsoro ba. A fusace Hafsat ta kai ta kalli Sahura tare da maida mata martani. Ke ni kike faɗa wannan banzar magana? Sai ta ɗaga hannu ta kai wa Sahura mari. Tuni Sahura ta kama hannun ta riƙe gam, ko motsi ba ta yi ba ta yi.